Dan Allah, dan Allah, inna lillahi.
Wato cikakken bayani saboda mutane su fahimta menene ya faru, kuma shin wa ke da laifi, duk da dai abu ya riga ya faru. Wato shi dai wannan bawan Allah wanda ya yi posting bidiyon yarinyar nan, kamar yadda aka tura min ta DM na ga yadda labaran suke, sunansa Muhammad Hassan, kuma asalinsa ɗan jihar Kano ne. Sannan shi wannan bawan Allah, ita kuma 'yar Kaduna ce, ba zan faɗi sunanta ba saboda ita mace ne, ya kamata a rufa mata asiri. Wato sun haɗu ne ta hanyar media, irin wannan haɗuwar tamu ta social media, shikenan sai aka fara soyayya. Ana nan ana nan sai ce zai kawo mata ziyara daga Kano. Da ya zo, wannan bidiyon ya kai shekara 1 fa da yinsa. Da ya zo sai ya kama hotel. Irin wannan ziyarar, a'a ki zo ki raka ni inda nake kwana, ga inda nake kwana, ko kuma ki yi abinci ki kai masa. Shine fa abin da ya faru. Zuwan ta hotel ke da wuya. Idan kuka kalli yadda bidiyon yake, kun san daga ganin bidiyon ma kun san farkon yin ta kenan. Wato ita wannan yarinya da sai ya samu, kun san namiji duk abin da yake nema ya san dabarun da zai bi, ya san ta inda zai bi. Shi ne wannan bawan Allah ya samu ya yaudare ta. Bayan ya yi amfani da ita, ya mata bidiyo bata sani ba. To bayan ya tafi sai nuna shi ba zai aure ta ba. Yarinyar nan ta zo za ta yi aure, sai ya kama mata barazana da cewa idan ta ce za ta yi aure zai yi posting bidiyon online. Haka dai auren farko ya watse. Haka aure na biyu ma, yarinyar da ta dage da sai ta yi auren, shine fa ya saki wannan bidiyon. Auren bai wuce wata 1 za a ɗaura ba, shine ya saki wannan bidiyon. Jama'a, wannan la'anannan bawan Allah, amma yanzu haka security operatives suna ƙoƙari don yadda za su gudanar da bincike da lamarin, kuma insha Allah duk yadda bayani ya zo za mu sanar da ku. Wato lamarin kwata-kwata ba daɗin ji. Wannan wani irin jahilci ne? To an ji ka ɓata mata rayuwarta, don me ba za ka bata ta je ta yi carry on rayuwarta ba kai, tunda ka riga ka biya burinka, ka zama na farko wanda ya ɓata mata rayuwa? Ka bata ta fita yi rayuwarta mana, kuma ka ce kai ba za ka aure ta ba, shikenan sai ta zauna ta ƙi yin aure? Haba, haba, wallahi wasu mutanen irin wannan ma ni aka ce za a musu hukuncin jifa ko a rataye su, duk ba a yi kuskure ba, sun cancanci haka. Wannan ai rashin imani ne. Don Allah iyaye, ku ƙara tsananta ido akan 'ya'yanku, ku zuba ido sosai. Waye saurayinta ya zo daga wani jiha, yana wani wuri gidan abokinsa ko ya kama hotel, bari ta ba wannan taron. In ba zai zo cikin gidanku ya ganta ya koma da safe ko yamma ya zo ba, ya ci abinci ya tafi, a fasa wannan soyayyan, ai ba dole ba ne. Wannan ya ishi 'yan matan mu izina, sai ku kiyaye irin ku masu haɗuwa da influencers ko wasu a social media haka. Wannan shine, Allah sa mu dace.
Wayyo! Wayo, Daddy, bayana wallahi.
Bayan ki?
Eh, bayana da. Ba na fasta.
Ba kin ce koma za ki yi ba? Kika ce za ki koma.
Ƙarya nake maka.
Za ki tafi ki bar ni.
Ƙarya nake yi.
Za ki tafi ki bar ni.
Daddy, kashe ni ne za ka yi wallahi. Ba zan iya ba. Bayana, Daddy, bayana da Allah. Bayana, mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Wallahi bayana, ƙashin bayana. Daddy, kaka min na ɗazu, kaka min irin na ɗazu, kaka min irin na ɗazu. Daddy, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo, mama na. Baba na. Daddy.
Mamanki.
Daddy, a'a. Wayyo, Daddy. Daddy. Babana. Wayyo. Ka tsaya, baby, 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 ka tsaya, wallahi mutuwa zan yi, ka tsaya, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari ni, dan Allah, dan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi.